Gaba dai gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Kowace riba matasa da suka samu horo daga cibiyar Ingausa za su iya kirgawa?
Akwai aikin da na yi a cikin sati 3, wallahi wallahi sai da na yi generating ɗin kuɗi over 4 million wallahi.
A wani mataki mata suke a cibiyar Ingausa?
Da na ɗan fara samun matsala, kamar in mutane suka zo suka sai abu a wurina, sai su ce ai lokacin da suka gani a hoto sun gan shi babba, amma yanzu ya suka gan shi ƙarami. To bayan na zo Ingausa, na koyi wannan photography ɗin da bidiyo, sai na san cewar ashe ma akwai yadda za ka ɗauki hoton ya yi kyau, ya ba da ma'ana, kuma ya yi daidai da yadda mutum yake expecting ɗin shi.
Masu hikimar magana na cewa babu maraya sai rago.
Ni yanzu haka na yi modernizing na sana'ar mahaifinmu. Ni yanzu ina a matsayin sakatare na mahaifinmu mai zaman kaina.
Ya batun ahalin tsangaya makaranta Alkur'ani?
Ina ɗaya daga cikin wayanda suka zo daga tsangaya wanda aka ɗauka a cikin tsangaya. Da farko dai ina gode wa Injiniya Mustapha Habu Ringim, wanda shi ne ya ɗauke ni a Ingausa. A yanzu haka ma na zama staff, saboda a tsangayar muna da dama a cikinmu wanda aka ɗauka.
Mata a matakin nasara.
First of all, I would like to tell us a story about how I found myself in Engausa.
Jan hankali ga matasa.
Ɗan Lami nemi sana'a, ɗan Lami nemi kuɗi. To ta yaya ɗan Lami zai nemi kuɗi in bai nemi sana'a ba? Za ka jira gwamnati ta baka aiki, ka gama karatu, kana da digiri, miliyan nawa ne masu digiri a Najeriya?
To shirin na wannan lokaci daga cibiyar Ingausa Global Tech Hub zai mai da hankali ne akan batun gagarumin taro da aka gudanar na yaya ɗalibai kimanin 326 cikin wani yanayi na iya cewa ci gaba mai ban mamaki da kuma saurin yaɗuwa. Cibiyar ta Ingausa ta horas da matasa tare kuma da yaye su kimanin 326, wanda hakan ta sa jagoran cibiyar ta Ingausa Global Tech Hub, Injiniya Mustapha Habu Ringim, ke bayyana cewa akwai sauran jan aiki da ya kamata a ce an mai da hankali domin tabbatar da ganin an samar da mafita ta hanyar amfani da damarmaki da ake da su a wannan turba ta fasahar sadarwar zamani wadda ta kasance mai yaɗuwa kuma mara iyaka. Yayin wata haƙuri ƙwarewar mukala da ya gabatar a bikin yaye ɗaliban da aka gudanar bisa tallafi da kuma ɗaukar nauyin gidauniyar nan ta Ingausa da ke tallafawa bunƙasar sana'o'in fasahar sadarwar zamani, har ma ya bayyana irin dabaru da za a yi amfani da su domin samun moriya na wannan zamani da kuma gudun kar zamanin ya mai da kai ko ya mai da ke 'yan kallo.
Har waɗanda ake buga mana misali da su masu kuɗin duniya na yanzu, irin su Elon Musk, irin su Steve Jobs, wanda sun ma yi tashan su lokacin da yana da rai cewa babu wani wanda ya yi wani innovation da ya girgiza duniya kamar shi. Ku je ku nemi tarihinsu, tun suna yara suke da opportunities, suke da damammaki na koyon digital technologies, wannan skills din da yawancin mutane suke renawa. Amma alhamdulillah yanzu gumu ta yi gumu, an daina rena skill ba. Kun yarda da ni? Mu a Ingausa mun sani yanzu an daina rena skills, kowa neman skills yake. Sai da mu a yanzu a Ingausa har professor ya ce zai shigo ya shiga aji ya koyi sana'a. Yes, ba tashi ba ne ka koya boko amma iya theory ka iya. Wannan zamanin dole ka koyi sana'a. In ba haka ba, duk kwalayen da ka tara, Allah sai dai ka zama dan maula. Saboda kuɗi yana kasuwa, kasuwa kuma da mai ta dogara? Da ƙwarewa. Da haka inda kuɗi yake, in za ka same shi ko da a hanyar cryptocurrency ne, sai ka iya wani abu da kwakwalwarka da Allah ya ma na basira ta Allah, ba ƙirƙirarriya ba. Ƙirƙirarriyar basira ita ce artificial intelligence ko? To basirar da Allah ya mana ta fi artificial intelligence. Abinda ake dabarar da ake artificial intelligence, ƙoƙari ake a kwaikwayi dabbobin da na ba da misali da su, kowace dabba ɗaya ta kware a iya abu ɗaya. Shi kuma ɗan adam ya fi ƙarfin iya wannan, zai iya ƙwarewa abu 100. Ba wannan ne ma babbar baiwar da Allah ya ɗan adam ba, emotional intelligence. Duk ƙwarewarka in baka da wannan soft skills ɗin, Ya za ka yi mu'amala da mutane, ya za ka ja hankalinsu, ka tallata musu abin da ka iya siya. Sai ga mutum ya fi kowa iya ɗinki a garinku, amma an daina kai masa ɗinki. Me yasa? Bai iya mu'amala da mutane ba. Me bai wa hanya? Tana canja kala. Kai ka isa ka canja kalar ka? Sai dai bleaching za ka yi ko? Wayan ya bleaching take? Kawai in ta shiga cikin kalar sai ta yi camouflaging, sai ta zama wannan kalar. Bai wata kenan da Allah ya bata, wanda ɗan adam ma ba zai iya ba. Sai wace dabbar kuma ta alhuda huda, me yake yi?
Shi kuma inda ya sauka waje, akwai ruwa a waje.
To kaji ko? Don Allah ku tafa masa shi ma. Wannan ina jin akwai hujja a cikin Alkur'ani ma, tunda akwai aramomi, wani zai iya kawo mana hujja. Akwai Alkur'ani ya tabbatar da cewa alhuda huda idan ana neman ruwa ana sa shi ya je nemo inda alamun ruwa yake. In ba manta ba, lokacin Annabi Suleiman ne. To don haka alhuda huda yana da baiwar. Ba ku san akwai na'urar da yanzu aka yi mai aikin alhuda huda ba? Akwai na'urar da aka yi mai aikin alhuda huda. To ga baba can zai magana. Ok, akuko akukuturu me yake yi? Magana. Da Allah shi ma ku tafa mushi. Aku zai yi magana, amma ba cognition a ciki. Akwai cognition, shi haddace magana zai, baya gane context ɗin cikin maganar. Haka ne? To shi yasa baiwar, duk da wannan baiwar tashi, bai kai baiwar ɗan adam ta yin magana ba. Akwai baba zai magana. Ɗawisu ko? Ɗawisu ne baiwarsa? Wannan adan ko? In mutum ya fiye ado ma, ko sarki ne, zaka ji ana ɗawisu, saboda kwaikwayon ɗawisu yake a wajen ado. To abin da nake so na buga mana misali a nan shine, duk ɗan adam ɗin da ya taƙaita baiwarsa a yin ɗan wani abu ɗan kaɗan, kamar ɗan clicking ɗin nan da masu bitcoins, masu mining suke yi, to ya kashe kanshi. Shi ƙwaƙwalwarsa ta ya ƙirƙiro abin da ya linka wannan sau miliyan ne ko sama da haka. A ba shi yasa Indiyawa da yake sun fi mu nisa a yin karatun zamanin ba, sai suka je suka ƙirƙiro autoclicker ko? Yes, saboda bai wuce abin da ba shi da rai ma yayi ba, ba ma dabba ba, dabba ma ka ba mutum kima da yawa. Aikin abin da ba shi da rai ne kawai ya zo ya dinga haka yana fito da kuɗi. Kai kamata yi ka je koyi blockchain technology din, shine technology behind the cryptocurrency da mining din. Shi ya kamata ka je ka koya. Me shi? Shi ma wani ilimi ne. Idan ka koye shi, shine zaka faɗo cikin matasan da zaka ji ana cewa matashi wani kaza, bature ko ba Indiya ko ɗan China, ya yi arziki, ya faɗo cikin masu arzikin zamanin nan. Da fatan kun gane abin da nake nufi. Kamar yadda na sha faɗa a programs da yawa, ni ba malamin addini ba ne, ba na shiga batun cewa mining ya halatta ko bai halatta ba, amma dai na san ko ya halatta, ya kamata a ce an yi shi ala basiratin. Duk matashin da yake da hanyar da zai koyi sana'a ta dogaro da kai ta zamani, to ga abin da zai je ya koya a ɓangaren abin da ake cryptocurrency, blockchain technology ne. Akwai artificial intelligence, ƙirƙirarriyar basira, akwai Internet of Things, akwai robotics, akwai cyber security, akwai data analysis. Duk wannan wasu sana'o'i ne wanda su ne futuristic skills, wanda idan matashi ya koya, to ba zai yi da na sanin ya ɓata lokacinsa ko ya gyara lokacinsa yana koyan wani abu wannan abubuwan ba. Wannan su ne waɗanda ko da yanzu ba sa ci a garinku, to nan da shekara 5, 6, duk wanda bai iya wannan ba, ba shi da sana'ar yi, ko ya cika ɗakin nan da kwalayen digiri. Da haka abin da ya kamata mai da hankali shine akwai conventional skills wanda da su muka fara Engausa. Me yasa muka makale a sa sola da Sa CCTV da koyan electrical wiring da gyaran waya. Sannan daga baya ne ma muka shigo da abin da ya shafi software development, web design da blogging da sauransu. Saboda har yanzu al'ummar mu ba mu wuce second industrial revolution ba. Second industrial revolution shine lokacin da aka kirkiro wannan wutan NEPA, electricity, da kuma combustion engine, internal combustion engine kenan. A lokacin aka samu ci gaban da aka yi wutar lantarki, har ya zamanto an yi boosting productivity na factories, saboda kere-kere ya wuce a ce a sa mutum ɗaya ya ringa abu, ko kuma ka sa mutum 100 su ringa abu. Mutum 100 sai a samu injin da zai mutum aikin mutum 1000 a minti 1, su kuma sai sun yi kwana 20 za su iya yi. To wannan ne aka samu wannan second industrial revolution ɗin. To duk jama'ar da har yanzu matsalar ta wutar NEPA ce, to ba a cikin wannan fourth industrial revolution take ba. Yanzu ba muna ƙoƙarin shiga fifth industrial revolution, amma mu kuma 'yan Najeriya, ko in ce yawancin Afirka, muna cikin second. To ya kamata a ce matasanmu sun iya sana'o, su fara kwarewa a sana'o'in third industrial revolution ma kafin ma a zo fourth din. Amma wannan ba shi ne ya hana mu shigo da sana'o'in fourth industrial revolution ba. A Ingausa muna da Internet of Things, yana cikin emerging technologies na fourth industrial revolution, kuma suna cin abubuwan da muke kere-kere da su, amma ba mu buɗe ajin koyansu ba, saboda yawanci in ka koya mutum wannan, in dai ba barin Kano zai koma Lagos ba ko ya koma Dubai ba, zai wuya ya sami customer da zai kira shi. Amma alhamdulillah, a hankali kwanan nan mun shigo da abin da ya shafi data analysis, kuma artificial intelligence ma yana kan hanya. Abin da nake so nuna muku cewa wannan sana'o'in da kuka iya yanzu na third industrial revolution da second har yanzu suna ci. Ka iya wiring ɗaya, har yanzu duk wanda ya iya sa ya iya electrical wire installations zai tara maƙudan kuɗaɗe. Har yanzu wanda ya iya sa electrical fencing, in ya ɗauke shi sana'a, zai iya faɗowa cikin matasan da suka fi kowa arziki a garinsu, ko a Kano ko a ma a cikin Najeriya gaba ɗaya. Naka ga ɗaliban da yanzu suka shigo, duk wanda ya shigo koyon kowace sana'a ya samu ya mai da hankali a cikin sana'o'i kamar kala shida da ake koyarwa, ya zaɓi kamar guda ɗaya ko biyu ya mayar da hankali a kai. Wanda suke ɓangaren software development, ya kamata a ce in mutum ya zo an koya masa blogging, an koya masa web design, an koya masa video editing, an koya masa graphic design da digital marketing da wani abu makamancin haka. Shi ma muna da musamman mata, na ga baiwarsu tana da matuƙar yawa a wannan ɓangaren, don muna samun azuzuwan da zaka tarar mata ne suka fi iya waɗannan abubuwan da ya shafi digital literacy skills. To su ma ina ba su shawarar su riƙe ko da abu ɗaya ne ko biyu cikin shidan da za su koya, ya zama to sun sami mafita a ciki. Sannan waɗanda suka gama kuma, muna da tarihin waɗanda suka gama wanda za su zo ɗaya bayan ɗaya su ba mu a taƙaice tarihin irin ci gaban da suka samu. Kuma na ji general manager a cikin gabatarwar da ya riga ya faɗa cewa duk matashin da ya shigo Ingausa, to ya fa shigo kenan.
In ka iya sana'a ka kware a kanta, to in Allah da za ka samu daraja da mutunci, musamman a wannan zamanin da muke rayuwa. To gaskiya zaman ma Ingausa ba zai yi wa ɗan takaitaccen wannan lokacin ka ce za ka iya cewa ga irin nasarorin da ka samu ba. Kamar ni a nawa ɓangaren, a yanzu ina da kamfani mai suna da Shere Electrical Services, kuma yana da ma'aikata, yana da yara. Kuma kamfanin nan da taimakon Allah ya riga ya kafu da kuma mentor ɗinmu, Injiniya Mustapha Habu Ringim. Domin a lokacin da na zo zan yi registration ko kuma zan buɗe account na cooperative na wannan kamfanin na da Shere Electrical, shine mentor ɗina, kuma shine ma ya signing kamar referee akan account ɗin. Domin duk mutumin da kaga ya zo zai buɗe account, ba wai saving ba, cooperative, to ba sai ka yi dogon bayani ba, ka san akwai fata da ake da shi na ajiye wasu abubuwa masu mahimmanci a ciki, insha Allah. To baya da wannan, Mun kuma samun mentor sakamakon irin abubuwan da ke wani abin da yake yi, ba wai sai ka tambaya ba ko kai magana. In dai kai mai hankali ne, za ka lura wanda yake gaban ka me yake yi, kuma ya yi, ya kuma nasarorinsa yake. Domin misali, rayuwarsa kama a buɗe take shi, ba na jin akwai wani abu da yake hiding in dai haka na bibiyarsa. Kuma domin duk mutumin da kake da fata kake son ka zama kamar sa, to za ka sa shi a gaba kuma kana lurarsa. Domin za ga wanda yake sha'awar 'yan bal, za ga duk wata riga ko kuma wani taku da wani ɗan bal ya yi, ya sanya yake yin sa. Ba zai yi wa ce kana son wani technician ya zama shine mentor ɗinka ba, kuma ka sa wani ɗan fim a gaba ko wani ɗan bal a gaba ka ce shi za ka dinga kallo shine mentor ɗinka. Mu Injiniya Mustapha Habu Ringim shine mentor ɗinmu, kuma yana janyo mu, yana ba mu lokaci.
Ina yi wa kowa maraba, ina wa kowa fatan alkhairi. Sunana Humaira Bashir Umar, ni tsohuwar ɗalibar Choosing One ce gaskiya, saboda mun daɗe sosai tun ana Rijiyar Zaki. So bayan da aka dawo nan Ingausa kuma, lokacin an fara wannan sabon course ɗin da aka kawo na Digital Literacy School Up. So sai na yi joining. Daman gaskiya ina son business sosai, amma ban gane cewar ashe komai ma sai ka koya ba. Kawai ina ganin aini na iya ɗaukan hoto, na iya bidiyo, kuma gashi ina yin business. Da na ɗan fara samun matsala, kamar in mutane suka zo suka sai abu a wurina, sai su ce ai lokacin da suka gani a hoto sun gan shi babba, amma yanzu ya suka gan shi ƙarami. To bayan na zo Ingausa, na koyi wannan photography ɗin da bidiyo, sai na san cewar ashe ma akwai yadda za ka ɗauki hoton ya yi kyau, ya ba da ma'ana, kuma ya yi daidai da yadda mutum yake expecting ɗin shi. In ƙarami ne, ka yi ƙoƙari ka ɗauka yadda daidai in mutum ya siya zai gan shi wannan ƙaramin haka, kuma zai gan shi an kawo masa. Ba ya gan shi babba ba sai an kawo kuma ya gan shi ɗan ƙarami. So ashe komai ma sai an koya. Gaskiya na ji daɗi sosai da na koyi wannan photography ɗin, na iya ɗaukan wannan hoton. Kuma na yi blogging, shi ma kuma wannan ya taimaka min sosai wajen ɗaɗɗora abubuwa na. Ina ɗora duk sati-sati.
Ina yi wa ɗalibai da manyan baƙi barka da zuwa. So ni sunana Nura Hassan Yusuf, kuma ɗalibi ne ni ma a Ingausa. Ina tunanin muna cikin ɗalibai na farko-farko a Ingausa. Zan faɗi kaɗan daga cikin success ko kuma amfani da na samu daga shigowa ta Ingausa a zuwa yanzu. Na farko, na koyi skills da yawa, don na koyi skills aƙalla kusan skills guda 10 a Ingausa zuwa yanzu. Kuma alhamdulillah, na samu abubuwa da yawa a rayuwa, kuma ina da yara yanzu a ƙarƙashina wanda suna da yawan gaske, don aƙalla waɗanda muke aiki da su yanzu za su kai aƙalla mutum 20. To alhamdulillah, ina gode wa Allah sosai, kuma ina gode wa Ingausa, kuma ina gode wa Injiniya Mustapha Habu Ringim da damar da ya bamu da kuma damar da ya bani na shigowa cikin Ingausa, na zama ɗaya daga cikin tutors, kuma na zama ɗaya daga cikin site engineers a Ingausa. So wannan damar da na samu na kasancewa a site engineer a Ingausa ya bani damammaki da yawa, kuma na samu abubuwa da yawa a cikin wannan shekarun. Wallahi wallahi, na samu dama ko na samu offer kuma da BNC program, ko kuma ce da digiri wanda zan fito a matsayin mai one star kenan ko one star. Wallahi sai kanina na bawa wannan damar. Saboda me? Saboda ni na san amfanin ko kuma ni na san damammakin da nake samu, kuma ni na san mutanen da na sani a cikin wannan sabga da nake yi.
Ta installation na abubuwa kusan guda 10 da na koya a Ingausa. Na san mutane da yawa, kuma mutane da yawa sun sani ta wannan sabgar, saboda me? Manyan-manyan mutane za su iya ɗaga waya su ce, "Nura, ka zo da Allah kai mun kaza," wanda inda ba daban wannan ayyukan ba, ba yanda ma za a yi mutum ma ya iya cewa wane ka zo, balle ma ya haɗa ka da Allah. A yanzu daga 2019 zuwa yanzu shekara nawa kenan? Eh, shekara 5 kenan ko? To wallahi wallahi, in dai mutum a aikin gwamnati yake yi, in dai ba wani special guri yake aiki ba, in dai a ce kawai aiki yake yi a federal government, abubuwan da na mallaka a wannan shekara 5 ɗin, to sai dai ɓarawo ne. Akwai aikin da na yi a cikin sati 3, wallahi wallahi sai da na yi generating ɗin kuɗi over 4 million wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ɗaliba ce a Ingausa, mun yi course ɗin Catch Them Young. Mun koya abubuwa kamar mun yi coding, muna iya haɗa abu da Arduino ya yi aiki, kamar za a iya sa fitila a haɗa ta da Arduino ta yi aiki. Sannan mun yi drawing packages da painting packages, muna iya yin logo, banners da stickers da sauran abubuwan business dai. Sannan mun koya video editing. Muna yin editing ɗin video kamar su masking, mu sa abu ya fito kamar guda biyu bayan ɗaya ne. Sunana Ummu Kulsum Abdul Nasir, ina yi ma wannan makaranta godiya sosai, sannan ina musu fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da zuwa wannan taro, kuma godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar ganin wannan rana. To alhamdulillah, ni ma ina cikin ɗaliban da aka yayi a nan Ingausa. Kuma wannan cibiyar ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ƙara ɗaukaka ta, kuma mu ɗalibai mu ƙara tallata ta, saboda ana maganar ƙasashe kamar su China da sauransu cewa sun ci gaba, sun ci gaba. To me yasa suka ci gaba? Abu ɗaya ne, da yaren suke koyarwa shine kawai, sannan suka rufe gidansu. To mu ma alhamdulillah mun fara koya da yarenmu, mu yaɗa wannan abu ya zamanto 'yan uwa kowa ya zo ya koyi sana'a. Za ka jira gwamnati ta baka aiki? Ka gama karatu, kana da digiri, miliyan nawa ne masu digiri a Najeriya, masu masters, masu PhD? A kayi wuta ƙare a private school. Alhamdulillah, ita ma sana'a ce, amma ba haka ka so ko ba haka ba? Yawwa, kowa yana so ya gan shi ko a ofis yana jan wata na keken mota, ko ba haka ba? To ɗan Lami, nemi kuɗi, a nemi sana'a. Ka shigo Ingausa, ka gama.
Sunana Yusuf Ibrahim Adamu Kadawa. Ni ɗalibi ne a wannan makaranta ta Ingausa wanda aka yaye a wannan satin da ya gabata. Ina godiya da Allah ya sa na kasance daga cikin ɗalibai na wannan makaranta mai albarka. Sannan ina farin ciki da godewa Allah da cewa ni yanzu haka na yi modernizing na sana'ar mahaifinmu. Shi mahaifinmu ya daɗe yana harkar estate agency. Ni kuma da Allah ya kawo ni harkar makarantar Ingausa, sai na shiga ɓangaren digital literacy. A nan duk an koya mana abubuwan da ya kamata, yadda za mu bunƙasa kasuwanci da kuma yadda za a gudanar da abubuwan da ake buƙata a cikin kasuwanci, kowane kala kuma. Ni yanzu ina a matsayin sakatare na mahaifinmu mai zaman kaina.
Ina wa 'yan uwa musulmi sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Faruk Umar Al'amin. Na shigo Ingausa ne ta sanadiyyar babana. Na koyi abubuwa da dama kamar Su video editing, photography, graphic design da robotics. Ina wa MD godiya da Ingausa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Halima Ahmad Hassan. Ni tsohuwar ɗaliba ce a Ingausa, kuma na koyi gyaran waya. Alhamdulillah, yanzu na iya gyaran waya sosai sanadin shigowa ta Ingausa.
I am here to encourage our youth and also the elderly ones among us. First of all, my name
Zan so na ɗan bamu wani takaitaccen labari akan yadda na tsinci kaina a wannan cibiya ta Ingausa, har ma da irin matsayin da cibiyar Ingausa ta bani a yanzu. Labarin ya kasance kamar haka. Na zo cibiyar Ingausa a matsayin ɗaliba, na kuma shiga ajin da ake koyar da dabaru na fasahar zamani. Wannan aji da na shiga ya bani dama na koyi dabaru na ƙwarewa daban-daban. Na mai da hankali ƙwarai da gaske ga dukkanin sana'o'i da kuma kwasa-kwasai da aka koya mana daga malamanmu. Dole ne na yi amfani da wannan dama domin na ƙarfafa gwiwar matan da suke cikinmu. Kada ku naɗe hannayenku, ku tsaya kallo kawai, ku tashi tsaye domin ku yi amfani da dabarun da kuka koya a matsayinku na mata. Kyakkyawar sutura kaɗai ba ta wadatar ba, kyakkyawar sura ita kaɗai ita ma ba za ta wadatar ba. Abin da kika sani da kuma ƙwarewar da kika samu da ma irin gudunmawar da za ki ba wa al'ummarki a matsayinki na mace. Ku koyi sana'o'i na zamani da ƙirƙire-ƙirƙire, mu horar da ƙwaƙwalwarmu yadda za mu yi tunani na abubuwa daban-daban, kuma mu kasance masu mai da hankali da sadaukar da kai. Idan muka yi hakan, muna da damarmaki marasa iyaka. Dole ne na yi amfani da wannan dama na gode wa Injiniya Mustapha Habu Ringim bisa damar da ya bani, saboda na san cewa ba da iya ƙarfina ko dabaruna ne kaɗai ba, shi ne ya bani gudunmawa a komai da komai, ya ƙarfafa min gwiwa, ya min jagoranci. Ku dubi yadda nake a yanzu, ban taɓa tunani zan tsinci kaina a matsayin sakatariya ta wata ma'aikata ko kamfani ba. Mai sauraro, yanzu kuwa sai Injiniya Mustapha Habu Ringim, jagoran cibiyar Ingausa, wanda ya karkare da waɗannan bayanai.
Abu da kuke gani shine application na Internet of Things. Shine ɗaya daga cikin projects da muka yi ta yi don mu tabbatar da cewa mun fara amfani da ci gaban fasahar zamani da ya zo na Fourth Industrial Revolution da na fara magana da farko, kuma don mu tabbatar da mutane cewa matasanmu suna da baiwa, kawai ɗan tallafin da suke buƙata kaɗan ne su ƙera duk abubuwan da Turawa suke ƙerawa da 'yan China. Ɗan kaɗan ne suke buƙata. Kuma wannan abin na Internet of Things ba wani abu ba ne, shine home automation da muke gani. Muga yawanci sai a fim muke gani ko sai manya-manyan kamfanonuwan real estate irin Discourse Groups da sauransu, su ne muke gani suna irin wannan, kuma su ma mun tabbatar siyo kayan suke yi. Amma ga kayan a Ingausa aka kera devices din, har smart switches din, ga waɗanda suka kera su nan. Da Allah ku tafa musu. Da haka in Allah da nan gaba kaɗan, dama mun gama wani project din kenan na power bank, sai dai ɗauke mu wajen shekara 2 don a tabbatarwa da matasa masu basira, in ka gano ne za a kera abu, to ka fara ɗan ba kasa. Kar da mutum ya gano da za a kera abu ya jajjona wani abu kaga ta ya gama. A'a, yanzu ɗan baya saka. Idan za ka innovation cycle ne na wajen hanyoyi wajen kala bakwai. Ka yi research, ka gano wannan abin ana buƙatar shi, sai ideation, yawancin basira da kuma dabarun yaya za a tabbatar da wannan abin, a generation team din kuma prototype, concept prototype, a zo a yi testing, a yi engineering development testing, a zo a yi market testing, a zo a yi marketing, a je a yi testing, a je a yi launching. To wani abu ne da zai iya ɗaukaka shekara 2 bayan ka gano ana buƙatar wannan abin al'ummarka, kuma in ka kawo shi kasuwa za a siyar.
To wannan shine muka yi shi a aikace, ba theory ba, a Ingausa. Sannan kuma muka yi shi da matasan da zan iya cewa sai bayan sun zo Ingausa ma wasu a jikin suka fara ƙwarewa a Turanci. Da Hausa muka yi komai, kuma su suka yi shi. Tallafin da ake ba su bai kai ya kawo ba, za ga sun kera abin da in ka gani sai ka zata daga China aka kawo mana shi, amma kuma a Ingausa muka kera shi da basirar da Allah ya bamu da kuma matasa da yara da Allah ya bamu wanda suke cikin Kano. Ba wani guri muka je muka ɗauko su ba, yaranmu ne, 'yan uwanmu ne da ƙannanmu wanda suke duk ƙere-ƙeren da muke a Ingausa. Ba mu kawo ɗan China ko ɗaya ba, ba mu kawo Bature ko ɗaya ba. Da haka wannan ya kamata ya canja mana tunani cewa eh, Allah ya bamu baiwar da za mu iya ƙera duk abin da ake shigo mana da shi wannan ƙasa. Bismillah.
A jiki nan, wannan box da kuke ganin ta ita ce ga baki ɗaya control ɗin akai, microcontroller ɗin da aka yi programming ɗin aka sa shi a ciki, sai kuma power supply, sai kuma window wanda yake labule wanda yake zugewa da kansa, sai kuma ɗan boxes da aka yi domin a connecting ɗin shi da wannan access control ɗin. Yanzu dai zan ɗauki power bank a nan, dole sai na sa fingerprint ɗina. In dai ba a mai rijista da wannan access control ɗin, to ban iya samun access ɗin buɗe wannan ƙofar ba. Ba za su wuce guda 40 ba, kusan duk zan iya cewa ma an sayar da su, wayanda suka rage ɗin ba su da yawa. Yawa, sai kuma next ga rechargeable lamp ɗin da muka haɗa. Ita kuma ita ma ga ta nan tana riƙe caji sosai. Ita ma dai an fara ta ne from scratch, daga babu komai aka same ta, aka samar da ita. Gashi za ka iya caza ta taima 6 hours input da kuma input charger da za ka sa mata, bai ka sa mata 5 voltage ba, charger normal, tana da type C ne. Sai kuma wannan shi motion sensor din da kuke gani a nan. Yanzu mutum in zai shigo cikin ɗaki, ba sai ya bi yana laluman switch yana kunna ba, yana shigowa kai tsaye motion sensor ɗin zai detecting ɗinsa, sai ya kunna mai duk wani abin da ya yi connecting da shi, in fan ce, in kuma bulb ne, ko kuma labule ne, yana shigowa komai zai iya budewa ga baki ɗaya. Shi ma wannan da yake mun yi connecting ɗin shi da wannan bulb ɗin nan da kuma labulen nan, in dai aka kashe abubuwan ga baki ɗaya, to daga zarar ka taho motion sensor ɗin nan ya ganka, zai kunna abubuwan ga baki ɗaya. Sai kuma ga
Wannan kamar prototype ne na abubuwan da ake buƙata, appliances na gida.
Yes, home appliances.
Ka ɗauka cewa wannan labule ne a gida.
Yes.
Wannan fitilun gida ne.
Wannan fitilun gida ne.
Wannan wata ƙofar ɗaki ce.
Wannan kamar ƙofar ɗaki.
Ko ƙofar wani wardrobe da ake so a yi securing ɗinta. Ko safe ne na kuɗi, baka so iyalinka su ringa taɓa wannan ɓangaren. Duk za ka iya securing ɗinsa ta hanyar wannan, kuma za ka iya controlling ɗinsu online.
Online, of course.
Ko baka gari ko baka ƙasa, za ka iya kunna fitilar gidanka, ka iya daga labulen gidanka, ka iya buɗe ƙofar gidanka, ko kuma ka ga cewa a rufe suke ko a buɗe.
Kuma a buɗe take ba.
Duk online, kuma za ka iya controlling ɗinsu ko kana wata ƙasar.
Ko kana da wata ƙasa ba. Sai kuma wannan switches ɗin da kuke ganin su ana ce musu manual switches, akwai kuma internet switches, su ne na kan waya da ake amfani da su. Kamar wannan tap ɗin da kuke gani da aka sata, mutum zai iya sata a cikin gida, ba baya buƙatar normal switches manual ɗin nan. Za ta zama ita ce switch ɗin. Kun ga yanzu in na danna zan kashe ma bulb ɗin nan da kuma ɗaga labulen ko in zuge shi. Gashi wannan na labule ne, za ka yi in ka danna shi sama zai danna sama, in ka danna shi ƙasa zai sauko da kanshi. Shi kuma wannan an yi shi ne na wannan fan ɗin. Gashi na an yi, for example, an samu cooling fan an sa ta, in ka rage ta za ta iya decrease ko kuma ta increases. Yes, kamar normal fanka aka sa ta. Yawa, sai kuma muka samu socket guda biyu muka sa sa a nan wajen. Su kuma wayannan socket ɗin mutum zai iya jona heater, wata heater ko kuma fan. Yanzu mutum in ya manta ya bar heater a kunne ya tafi kasuwa, kuma da yake kafin ya tafi sun ɗauke wuta, to ya je kasuwan nan fa sai tuna fa za su iya kawo wuta kuma heater sa a kunne take. To zai iya ƙoƙari amfani da smartphone ɗinsa tun yana kasuwan ya kashe wannan heater complete, ba sai ya dawo gida ba ko kuma ya ce a kashe mai ita.
Dan to tell you that kwakwalwar ɗan adam motivation take buƙata da kuma support. Sai na ce wa 'yan Ingausa Fab Lab ba za mu siyo wani ba, mu za mu kera namu. Sun zata tatsuniya nake, da na dinga matsa su sai da suka kera. Gashi nan shine a jikin ƙofar ofis ɗina, ba ma shi kaɗai ba, duk wannan abubuwan, saboda dan ba za mu iya ɗauko ofis ɗin MD mu kawo nan ba, shi yasa muka yi model, aka yi prototype a nan aka kawo. Amma duk wannan har labulan ofis ɗin MD a Ingausa Online ake buɗe labule a rufe labule. Online ake kunna fanka, ake kashe fanka. Sannan kuma kowane duk girman gida, idan ka kawo Ingausa, za ta iya sa maka ya zama to an maka home automation, kai ma a gidanka ka ringa amfana da zaƙin ci gaban zamani da aka samu na Fourth Industrial Revolution.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai, don zame muku hanya dodar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa akan sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar, har da al'umma ma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub da ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, take sanar muku da farawan programs ɗinta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda in dai mutum ya jajirce ya ƙware a kowane ɗaya daga cikinsu, zai iya tsayawa da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Kuma Engausa Hub na ci gaba da rainon mutum ko ya gama wannan horon zuwa wani lokaci cikin wani zaure mai taken Engausa Startup Friday. Cikinsa ne muke haɗa 'yan koyo da ƙwararru na cikin gida har da na 'yan wajen cibiyar domin koyon dabarun kasuwanci da ma zamantakewar yau da kullum. Ga kuma Engausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography. Kuma bayan koyon waɗannan skills ɗin, ana koya wa ɗalibai yadda ake monetizing ɗinsu, wato yadda za su dinga samun kuɗin shiga da su. Akwai ajin kuma professional smartphone repairs, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da kuma dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano a baya. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Gafala ga matasa an karɓe ta. Gaba dai gaba dai Ingausa. Sirrin ilimin.